Yau ga mu da ku mun haɗu, ina so na yi kalma ne ko nasiha gajeriya ba mai tsawo ba akan wani abu mai muhimmanci, shine abubuwan da za su kuɓutar da mutum ya samu nasarar rayuwa a nan duniya kuma ya samu karɓuwa a wajen Allah ranar tashi alƙiyama. Abin da nake so na ce, duk wanda ya kula da waɗannan abubuwa da zan faɗa, sinadari ne na inganta rayuwar ɗan adam. Ba da saɓani da ni da ku, kowane ɗaya a cikinmu yana so rayuwarsa ta yi kyau. Ba wanda zai ɗaga hannu ya ce bai damu ba rayuwarsa ta kyau ko ba za ta yi kyau ba. Kuma ba da saɓani da ku, kun san halin da muke ciki, ko a wannan ƙasa ko a wannan rayuwa. Muna buƙatar me ya kamata mu aikata da za mu samu kuɓuta, mu samu sauƙi a wannan rayuwa, sannan mu mutu mu samu rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duk ɗan adam ɗin da ya rayu bai rayu akan waɗannan abubuwa ba, to ya yi rayuwa ta wahala, rayuwa ta banza. Daga ƙarshe zai ƙare rayuwarsa ne da wayyo Allah na shiga uku, kuma ya koma wajen Allah yana cikin fushin Ubangiji, kuma buƙatarsa ta duniya ba za ta biya masa ba, in ma ta biya masa gajeren biya ne. Mu musulmi muna da buƙatar yau tunatar da mu gaskiya, a gaya mana me ya kamata mu yi don mu samu sauƙi. Dukan ya yi yawa, matsalolin sun yawa, ta kai ga yau baƙin ciki yakan kashe mutane, mutum ya faɗi a rasa me yake damunsa, kawai sai a ce heart attack, zuciyarsa ta buga ya mutu. Da yawa wasu ana kwantar da su a asibiti a ta jinya, suna ta fama, abubuwa ne suka cakuɗa, al'amura suka lalace. Mutum ya duba can ba daɗi, ya duba nan ba daɗi, ya duba can gaba ba daɗi, baya ma ba daɗi, sama ba daɗi, ƙasa ba daɗi, ko ina ba ma daɗi. Mutum zaka ga ya fara wani tunani, yana tuhumar hatta Allah da ya halicce shi tabaraka wa ta'ala. Rayuwar kaga ta ƙazance gaba ɗaya. Shine nan da nan zaka ga mutum ya canja, sai ka ji ana cewa wani baka da lafiya ne? Wallahi lafiyarsa ƙalau, nafsiya ce kawai da damuwa. To wannan damuwar akwai hanyoyin da za mu kuɓutar da kanmu idan muka bi shawarwari da malamai suke gaya mana, su ne kamar haka. ‘Yan uwana musulmi, duk inda za mu je mu dawo, don Allah ina roƙonmu mu yi gaskiya a cikin mu'amalolin. Shine magana ta farko. Manzo Allah ce na hore ku da gaskiya, saboda ita gaskiya tana shiryarwa ne zuwa ga yi wa Allah da'a. Idan na ce kai gaskiya, ba fa sai na lissafa maka a wuri kaza, a wuri kaza, a wuri kaza ba. Ka yadda kawai duk abin da za ka yi, ka yi iya ƙoƙarin ka kai gaskiya. Ni dalili na, Allah ya halicci sammai da ƙasai ne gaba ɗaya da gaskiya. Haka ya faɗa, dan gaskiya da gaskiya halicce su. Ma'ana shi Allah shi ya fi kowa gaskiya. Kuma ya zama Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cikin sifofinsa, kai sunansa ma alhaq. Da haka aka umarce ni da ni da kai mai gaskiya a cikin lamuranmu. Wannan gaskiyar da za mu riƙe ta, da mu da shugabanninmu da suke shugabantanmu, da talakawanmu, da 'yan kasuwanmu, da mu, da mun huta daga ciwuka da yawa da bala'ai da yawa wanda muka gayyato kanmu da wanda aka gayyato mana. Amma ni da kai yau duka mun yi ittifaqi, yaron gidanka ƙarami ma ya san ba gaskiya. Kai har ya zama ma shi'ar ake faɗa, ai ba a son gaskiya. Wannan kawai kai tsaye zaka faɗa ka ce me ba a son gaskiya. Mun sani ba a son gaskiya. Kana ganin ƙarya zaka taimake ta.
Kuma yau kana ganin gaskiya, billahi azim, akwai gaskiyar da yau in ka faɗe ta sai ta raba ka da duniya. Sahabbai sun faɗa, daman sun ce za a zo lokacin da wannan gaskiyar ba za ta faɗi ba. Wani sahabi ya ce in na faɗe ta wuyana za a yanka. To ya za mu yi mu gyara larurorinmu? Ya za mu yi mu gyara matsalolinmu? Allah ya umarci mutane su gina rayuwarsu, an yabnu hayatahum alal haqq was sidq, su gina rayuwarsu akan gaskiya, kar su kauce. Kada ka faɗa sai gaskiya, kada ka aikata sai gaskiya. Ka yi ƙoƙari ka kwatanta, ba zai yi a ce 100% ba, amma yi ƙoƙari ka kwatanta a ofis ɗinka, a kasuwarka, a siyasarka, a masallacinka, a mu'amalarka yau da gobe, tsakaninka da iyalinka, tsakaninka da 'ya'yanka, tsakaninka da wanda kake mu'amala da su, ko da ba musulmi ba ne, don Allah ka nuna musu cewa kai mai gaskiya ne. Nana Aisha, Allah ya mata rahama, take cewa ma kana min khuluqin abghadu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min al-kadhibi. Babu wata ɗabi'a da annabi yake bala'in ɗinta da kyamarta irin ƙarya. Me ƙarya? Kishiyar gaskiya. Da haka idan ya zama a cikin kasuwancinka, ko a siyasarka, ko a mu'amalarka, ko a yau da gobenka kana ƙarya, ka sani kana da ɗabi'ar da annabi yana bala'in ƙinta. Ko da ku ka gina gidaje da ƙaryan nan, ko da ka samu matsayi da ƙaryan nan, ko da sun girmama ka saboda ƙaryan nan, dan akwai wanda ake girmamawa saboda ƙarya, akwai wanda suka samu a nan duniya saboda ƙarya, akwai wanda ake ɗaukaka saboda ƙarya, kuma an san maƙaryata ne. Amma wallahi gajere ne. Gaskiyar mutum ba ta ƙarewa, sai dai ƙaryar mutum ta ƙare. Musulmi, mu farka daga baccin da muke yi, mu nemi fa hanyar tsira, mu daina ɓata kanmu lokaci. Shekarunmu suna tafiya, mutuwa muke ana ta binne mu a kabari fa. Al'amura fa sun rikice, al'amura sun lalace. Yau rashin gaskiya ita ce take jagorantar mu. To yaya gidana zai gyaru ban yarda da gaskiya ba? Yaya kai ma gidanka zai gyaru baka yarda da gaskiya ba? Kuma yaya wannan al'umma za a iya gyara ta? Muna gina rayuwa akan rubutu akan ruwa. Abin da muke faɗa ba shi ba ne daga sama har ƙasa. To shi yasa muke wahala. Kuma tsira dai, samun nasara ne, sai dai ka ji wani yanayi. Billahi azim, in baka bi wannan ba. Dan me ya hana sama ta rikito? Gaskiya. Me ya hana ƙasa ta rufta? Gaskiya. Kuma wallahi duk wanda ya riƙe gaskiya, wallahi zai samu nasara. Wallahi sai ya samu nasara, ba ƙarya ba ne. Ka kwatanta ka gani. Manzo Allah yana kyamar ƙarya, baya son ta. Ba a taɓa gane wannan a cikin magabata ba, cewa wani ya faɗi wata magana ba ta daidai ba, face sai an umarce da shi da an yuhdisa tauba, ce wane ka fa tuba, wane ka fa tuba, ka gyara halinka. Wata riwaya da na Aisha take cewa manzon Allah yana cewa yutba'ul mu'min ko yutba'ul mu'min alal wato khilal kullu. Mu'min yana iya ginuwa akan wata ɗabi'a, duk wata ɗabi'a da ka sani, illa al-khiyanata wal kadhib. Mai imani ba za ka taɓa ganin sa da ha'inci da ƙarya ba. Wa ya faɗa? Annabi ne ya faɗa. Ko meye na hali mumini zai iya yi, yayi ya tuba. Amma mutum ya mai da ƙarya sana'arsa, cin amana shine khiyana. Cin amana ba halin mumini ba ne. Kai tsaye in kai mu'amala da wani kaga ya ci amanar ka, kawai kawai ka san ba mumini ba ne. Me yasa annabi ya ce ba yadda za a yi mumini ya zama yana da wannan ɗabi'ar? In ji mata suka ce mun shiga uku. An tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yakunu mu'min jabaran? Za a iya zama mu'min maƙaryaci ne? Manzo Allah ce la, Ya ce ba mumini ba ne. Da haka sai ka san ina za ka ajiye gidanka, ina za ka ajiye mu'amalarka, ina za ka kai kanka. Sannan da ha'inci. Ha'inci a karan kallahu, yau tun daga gidajenmu muke koya ‘ya'yanmu ha'inci, cin amana. Da kanka za ka tura yaronka ya ci amana. Rashin gaskiya, yau tun a makarantunmu muke ɗora yara akan rashin gaskiya da cin amana, khiyana. Kuma wannan ita ce burgewa, muna ganin mun kai labari. Wani shi ya na rayuwar komai ya ce a gaskiya, haka wani ya faɗa, ya na rayu. Wani ya ce wa malam, kaga duk na ji wa'azukan da kake yi kuna ta faɗa, ce kaga ku je ku yi wa'azinku a masallaci, ku iyalin mutane malam, ku je ku yi wa'azinku kawai, amma ku rabu da mutane. Wannan abubuwan da kuke faɗa ba zai yiwu ba. Haka ya faɗa. Ba zai yiwu ba. Ya cire tsammani. ‘Yan uwana, mu gina gaskiya a cikin ɗabi'un yaranmu. Tun a gida yaran ka gaya musu, kai ba na son ƙarya, kai kar ku mun ƙarya, duk wanda ya gaya min gaskiya zan masa kaza, kuma ka gina su akan haka. To za ga yaranka duk wani abu da ka sani sun gina a kai, za ka ce wani na tabbatar ba ya ƙarya kuma bai zai mun ƙarya ba. Wallahi malam, za ka je na cewa tun muna yara babanmu ya ce mu daina ƙarya, kuma yanzu ba zan yi ta ba. Kuma har yanzu wallahi akwai masu kwatantawa, duk da akwai abubuwa da yawa sun caccanja, yanayi yana iya canjawa. Abu na biyu, mutum ya zama mai wafa'i, mai wafa'i, mai cikawa. Abin da zai daɗa inganta rayuwarka, zama mutum cikakken mutum a cikin mutane, a ganka da daraja, ba rigar da ka sa ba ne. Kana da wafa. Ka san me wafa? An yakuna al-insanu inda kalimatihi. Mutum ya zama in ya faɗi magana yana kanta. Ka daina mutane dungu. Kar ka zo kana gaya mutane ka ce a ka ji ana ce a wani ka ji ya ce kaza, wallahi ba kaza yake nufi ba, wallahi ba haka yake ba, ba da kirki. Ko a ce ma munafiki, ko a ce maka wani mayaudari, ko a ce maka wani maha'inci, ko a ce wani mai kaza ne. Akwai wanda in dai za ku yi magana da shi, insha Allah ba zai cika magana ba. Za ku yi magana ta arziki, amma bai da wafa'i. Me bai da wafa'i? In ya faɗi abu baya cikawa. Wannan ƙazanta ce, ɗabi'a ce mara kyau. Jan uwana musulmi, ku yi haƙuri da wannan karatun nawa yau. Ku yi haƙuri, mu gaya da kanmu gaskiya. Dukkan muna yi. A gidanka ana iya ganewa tsakaninka da iyalinka baka da wafa'i. Za ka faɗa ba kai ba. In ka san ba za ka yi abu, kar ka faɗa. Kuma duk lokacin da kai kwamitin kan ka ce za ka yi wa mutane kaza, to kai sai ka huta. Allah yana kallon ka. Kun kasance inda kalimatik, inda kalmarka, cika alkawari. In kai rantsuwa, ka cika rantsuwarka. Ita rantsuwa idan mutum ya yi ta, dole sai ya bi ta. Kar ka saba. Wani yaro fa malam, ana magana, yaro ne ƙarami, yana hira da abokanansa. Ka san me ce malam? Ce haka, ai wallahi baban mu mugun maƙaryaci ne. Ka ga hakan nan? Ya kada kai ka, baban mu mugun maƙaryaci ne. Ya lalace. Ɗanka, me yasa shi yaro da kake ganin sa iya da wata ƙwaƙwalwa ne? Duk abin da ka ce masa to yana fa kula. Ka ce ya rinka zuwa sallah, to ka rinka zuwa. Ka ce ya gaskiya, to ka rinka yi.
Ka ce ya mutunta yan uwansa, to ya ga kana mutunta uwarsa. Ka ce ba ka so ka ji ashar a gida da zagi, to kar fa wani abu ya haɗa ka da uwarsa ya ji kana kunduma mata ashar. Ka ce ba a zagi a gida, kai kuma in sun bata maka rai kai ta kunduma musu ashar. Abinda ba ake kenan. Ya je ya jiyo dan wa'azinsa a makaranta, ya kama abin nan, shi kuma dan da ransa ya ɓaci, in ya saki hanya ba wanda ya sai tsaye da shi. Ka kula, wallahi ana auna ka a gidanka, kuma suna iya baka maki a gidanka, ka ci ko baka ci ba. Kuma wannan ƴan ƙananan yaran da kake gani, wani ya ce wa ɗansa, in ka ci jarrabawa zan sai maka jirgin sama. Kaga ba daidai ba ne wannan gaskiya. Fi sabilillahi. Wala malam yaron ya je daji, ya zo daga zai ce baba na ci. Shi a wajensa ubansa ubansa ne, shi gani yake zaka yi sai ai. Sai ce baba maganar jirgi na. Ya rasa wanda zai yi. Wani ya nuna motarsa ya ce in yaron sai ci zai sai mai irin wannan. Ya ci. In ka haddace abu kaza zan yi maka kaza. Ku daina yi, ku faɗi abin da za ku iya yi. Amma ka zo ka yi ɗanka ƙarya akan keke, in ka yi izu 10 to wallahi zan sai ma keke. Baba na fi izu 10, yana jira baka sai mai keken ba. Babu kima ka tana zuba. Ba zan iya jayayya da kai ba, amma na san ba ka da magana guda ɗaya. Kula fa, mu gyara gida fa, mu tsare fa, kada mutum ya zo a gidansa bai da nauyi. ‘Ya'yanka ba su ganka da kima ba, za a wani a titi ya ganka da kima. Abu na uku, yin abu dan Allah. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Muna ciyar da ku ne, Allah wannan misali ne ya bayar, amma aya ce amma ga manyan wanda tana nufin abubuwa da yawa. Muna ciyar da ku ne, muna yi muku ne don Allah. Duk abin da muke muku muna muku ne don Allah. Ba ma neman ku ba mu sakayya, ba ma neman ku gode, ko ku saka ko ba ku saka ba, ko ku gode ko ba ku gode ba. Na dan adam yana so a mai sakayya, dan adam yana so in yi abu a gode. Ɗabi'an mu ce wannan, ba wanda ba ya son wannan. To amma kar ka gina aikinka akan in an maka wannan ka yi, in ba maka wannan ka yi ba. Kawai ka yi ne lillah. Kana da mai yin sakayya ba shine Allah ba? Kana da mai godewa ba shine Allah ba? To shine yin abu dan Allah tabaraka wa ta'ala. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha wajhi rabbil a'la wa la sawfa yarda. Wannan kuma shine yake da wahala. Mutum nawa ne zai sai maka dan Allah? Waye ne zai maka dan Allah? To wannan kuma nan ne ake karatun. Waye ya fi ƙarfin zuciyarsa yana iya yi dan Allah? Sai wanda ya da gaske. Amma akwai su bayan Allah, Allah sa mu a cikin su. Abu na biyar, abu na uku, na huɗu kai, adabul hadith. Daga cikin abin da yake ba mutum nasara a rayuwarsa, ya zauna lafiya da mutane kuma ya samu tsira, ladabin zance. Jama'a, iya magana ni'matun min ni'amillah, wato ni'matul bayan. Mutum ya zama ya iya magana tsakaninsa da abokanan mu'amalarsa, wannan baiwa ce. Wani da ka gan shi mutum cikakke ido, amma in wani abu ya haɗa ka da shi za a gane ba mutum ba ne. Da me yake zubar da kimarsa? Da harshensa. Bai da saiti a harshe. Akwai iya saka hula, akwai iya kwalliya, amma in dai zai magana to sai ya barna. Daga maganar da ya gaya ma kawai zai lalata mu'amalar ka da shi, sai ka shekara 30 baka harka da shi, saboda wata kalma da ya gaya maka wadda ba daidai ba. Da haka yan uwana, idan baka gyara harshenka ba, musulunci ya kula ƙwarai da abin da ya shafi kula da harshe da gyara magana, maudu'in kalam kenan, kulawa ƙwarai da gaske da ladabin zance. Kada mutum ya faɗi abin da zai bakanta wa ɗan uwansa, kada ya yi abin da zai cusa wa wani baƙin ciki, kada ya gaya wani maganar da za ta taɓa masa kimarsa da darajarsa. Ba so. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wallazi la ilaha ghairuhu ma ala zahril ardi shay'un Ahwaja ila tuli sijnin min lisan. Na rantse muku da wanda babu abin bauta cancanta an ba shi ba, a bayan ƙasa ga baki ɗaya babu abin da ya cancanta a kai shi kurkuku a yi ta ɗaure shi lokaci mai tsawo irin harshen ɗan adam. In ji wa? In ji Ibn Mas'ud. Kowa ya sa wa harshensa linzami. Maganar da ake yi da abokanai daban, maganar da ake yi da iyaye daban, maganar da za ka yi da matarka daban, maganar da za ka yi da wacce ba matarka ba daban, maganar da za ka yi da mutanenka na masallaci ko na ofis daban, da wanda kuma za wurin mu'amalar ku da abokanai daban. Wannan wayayyen mutum da ya san rayuwa, kowane irin nau'in ɗan adam ya zauna a gabansa, akwai lafazin da yake amfani da shi. Jama'a, wannan abun addini ne, ilimi ne. Uwa idan aka zauna da ita, akwai kalmomin da ake mata mu'amala. Ba komai ake gaya wa uwa ba. Amma matarka ita ma uwa ce ta wani, amma kuna magana da ita, yanda za ka yi magana da matarka ba haka za ka yi magana da uwar da ta haife ka ba. Uba naka uban ne, ba a magana da uba yadda ake magana da kowa, kamar yadda za ka yi magana da abokinka. Akwai lafazan da ake intika'i, ake tsatsamo su, ake yin magana da mahaifi. Sai ka ji an ce wani yana da hankali, ya iya magana da uban shi, wani yana da tarbiyya. Abokin babanka akwai lafazan da ake masa amfani. Haka sa'anninka, akwai maganganu na abokanai. Akwai wanda malaminka ne, ba komai za ku gaya masa ba. Akwai wanda kuma wataƙila bai karantar da kai ba, wani kana iya masa amfani da wani uslubi na daban. Duka wannan wayayyun mutane wanda suke zama a makaranta suka samu tarbiyyar lisan, tarbiyyar harshe, ku za ga idan sun zo suna magana, yadda ka san rubuta zancen nan suke, haka yake fita dalla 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 dalla, filla filla. Da haka jama'a, adabin lisan, ladabi na harshe, maganganu, mu rinka koya wa yaran mu tun suna ƙanana. Misali, a cikin 'ya'yanka za ga wani ya zo ya haura 'ya'yansa, 'ya'yanka ne ƙanana, amma ya zo yana magana da 'ya'yansa yana ɗaga harshe, kai ya kake yi, in talla gafara, kai ɗan wa, akwai matsala a gidanka. Kaga wannan da ya tashi haka, idan lazimu za ka mutu ka bar wannan yayin, shine zai riƙe gidan. To wannan yaron fa zai zo ci gaba da girmama shi ba, saboda me? Haka fa gidan shi. Da haka uba mai tarbiyya a gida yakan dasa wa yaro tsawa, kai, wannan ba yayanka ba ne. In kai shiru haka ma kai ka isar da saƙo, ma'ana yayanka ba haka ya kamata kai mai ba. Ba sani ko kuna fahimta. Matan mu musu tarbiyya. Wata ɗaliba an je makarantar islamiyya, ta zo tana malamin ta yana mata magana, kawai sai ta suna mai magana tana gantsara. Sai ga wannan magana fa take kamar da mijin take magana, tana shagwaba, tana gantsara, ba tarbiyya. Sai ƙawayenta sai suka ce, ke wannan fa malamin ki ne, wannan ba mijinki ba ne. Ka duba, sun samu tarbiyya, sun gane cewa kalmomin da za a gaya wa malami ba su ne ake gaya miji ba, ko miji maganganun da ake yi da shi na sauyin zance ba haka ake da malamin islamiyya ko malamin makaranta. Me ya faru da wannan mata? Ba ta samu tarbiyyar zance ba ne ba. Allah sa yan uwana kuna fahimta. Wannan gaba ce mai muhimmanci. Mana inda aka ci gaba, idan mutum ya samu shugabanci, duk shugaba ba a bari ya magana a cikin mutane sai an koya mai zance. Amma mu a yau, duk wanda ya zama shugaba ya zama don ba wanda ya sai koya mai wani abu. Amma wallahi malam, kun ya kuran tarihi tun da aka ci gaba, shugaba idan zai yi magana akwai masu koya mai magana. Speech wasu rubuta musu ake yi, ta presentation din akwai wanda sai an shiga ɗaki an koya mai ga yanda zai rinka ɗaga hannunsa, yanda zai yi kaza, kalmomin da zai faɗe su da taushi ga su, wanda zai faɗe su da sauƙi ga su. To amma yau yaya? Wani yana shugaban iya zo tafka maka wata maganar, billahi azimu malam, sai ya sa hawan jini.
Saboda zai faɗi magana guda ɗaya, zai faɗe ta sai ta kawo masifa a ƙasa. Kalma ɗaya ce, saboda bai samu tarbiyyar harshe ba. Wataƙila yana da niyyar yin wannan abun, ko bai da niyyar yin wannan abun, ko da wasa ya faɗa ko da gaske ya faɗa. Maganar shugaba guda ɗaya fa za ta iya canja setting ɗin ƙasa gaba ɗaya. Akwai misalai da yawa. Shugaba yana faɗin magana guda ɗaya, washe gari a samu inflation. Me inflation? Hauhawar farashi. Kuɗin fa za fa yi ba a zauna aka tattauna ba, ba a yi kaza ba, ba a yi kaza ba, kawai sai kaya sun hau. Me ya faru? Ya ce ai an ji wani ya ce kaza. Kaga ya kamata mutum ya zama yana da tarbiyyar zance. Kai ba ordinary mutum ba ne, yallaɓai, ranka ya daɗe. Ba iri ɗaya kake ba, kai fa gwamna ne, kai fa minista ne, kai fa senator ne, honorable, kai fa kaza ne, kai fa kaza ne. Haka malamin addini mai karantar da mutane, nawa ne malami zai zo ya saki jiki ya faɗi wata kalma sai ta zama kamar addini, kamar shari'a. Sai a ce ai malam wani ya ce kaza. Sai a ce to mu kuma malamai mun ji kuna cewa kaza. Kaga adabin lisan ɗin nan, tarbiyyar harshen nan yana da muhimmanci. Yasa Ibn Mas'ud ya yi gaskiya da ya ce ma babu wani abu a duniya da ya fi cancantar a ɗaure shi ya daɗe a kurkuku yana ɗaure irin harshen. Ba sai na yi fashin baƙi ba, na tabbata kuna gane me nake nufi. Abu na biyar, salamatu sadri, buɗewar ƙirji, zaman lafiyar ƙirji. Don Allah, kakka yadda zuciyarka ta zama tana da ƙullata ga wani ko ga wata ko ga wasu. Ka yi iya ƙoƙarin da za ka yi a rayuwarka, duk abin da za a yi an yi shi an gama, kar ka ɗauki kaya kana yawo da shi. Damuwar wani ta dame ka, wai a ce ka zo wuri ba ka iya magana saboda wani yana nan, wai wani ya dame ka, shi ɗin wa ina ruwanka da shi? Yaushe zan sa ka a zuciyata ina da kwanka ina wahala? In na wuce ka, na wuce ka, shikenan kawai. Me hakkin ka kai na shari'a? Assalamu alaikum wa alaikum assalam. Baka da lafiya, in je na gaishe ka. Asara ta same ka, in maka jaje. Magana in ɗauke ka a zuciya ina da kwanka, ina cikin damuwa in na ka ci gaba, ina cikin farin ciki wai in na ga masifa ya same ka. Wannan ba halin mumini ba ne. Mutum ya zama yana da tsarkin zuciya, salamatu sadri. An ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi afdal? Wai waye yafi kowa ne ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Waye afdal a cikin mutane? Manzon Allah ya ce kullu mafhumil qalb saduqul lisan. Suka ce saduqul lisan na'rifu, fama mafhumul qalb? Qala huwa at-taqiyyu an-naqiyyu la isma fihi wala baghy wala ghilla wala hasad. Wanda fa kowa a cikin ku shine mutumin da yake da takawa, yake da tsarkin zuciya, bai lalata zuciyarsa da saɓon Allah da zalunci da gillu, jin haushi da riƙon wani. Jama'a, duk ɗan aljanna baya shiga aljanna da riƙo da wani. Ka ji da kyau, gidan aljanna Allah ya yi alkawari ba a shiganta da dattin riƙo da wani da kuma dattin hassada. Da aya ta Qur'ani Allah ce wa nazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Da muka zo mu sa su aljanna, in ji Allah, sai muka wanke zukatansu, duk wani fushi, duk wani gaba, duk wani jayayya, duk wani jin wani, duk wani hassada, sai da muka wanke su, sai suka shiga gidan aljanna. Malaman tafsiri suka ce ashe wannan yana nuna mana gidan aljanna ba a shigan gidan aljanna da wannan datti guda biyu, kullatan wani, kuntatar wani. To dan me za ka yi faɗa da wani da kullatarsa? Shi ba bai isa hana arzikin da Allah ya rubuta ba. Ba ba da lafiya, bai ta ya baka damuwa yana ka lafiya. Ba shi ke rubuta talauci ba, ba ka da damuwa. Ba shi ke ba da ɗaukaka ba, ba ka da damuwa. Ba shi ke ba da ci gaba ba, ba ka da damuwa. To me ya isa ya maka? Iyakaci ya maka kullin duniya ne. Kana da Allah, ka riƙe Ubangiji.
Na'am, ɗabi'ar mu ne mu ji ba daɗi idan an yi mana abu, to amma mu gaya wa zuciyarmu dakon fushi da ƙiyayya da gaba na 'yan uwanmu ba shari'a ba ne, ba addini ba ne. Wata rana wani yana shigowa ta ƙofar masallaci, manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa wa sahabbai kafin ya shigo, ya ce yanzu wani ɗan aljanna zai shigo ta nan ƙofar. Aka gama kowa ya ci gaba da zance, waf, sai ga wani bawan Allah ya shigo. Da ya shigo sai aka gan shi kamar ba ma wani mutum ne wanda ake ga wani babban mutum da an san shi, ana gani yana da wani tarin ilimi ko tarin ibada ko kaza ba. Yana zuwa ma bai wa samu wani wuri a gaba ya zauna ba, can ya je ƙarshe ya zauna, ya gama jin hadisinsa, karatunsa, kamar yadda kuke shigowa ku ji wa'azi, ya kama hanya ya fita abinsa. Annabi ce wannan ɗan aljanna. Wa ya gaya masa? Allah. Allah ne ya gaya masa. Wani sahabi ya ce ni ko yau sai na yi gulman da take halattacciyar gulma. Ya bi mutumin nan ya ce da Allah ba Allah ko za ka karɓi bakunci na, ina so ka taimaka mun ka sauke ni a gidanka, da Allah ina cikin buƙata. Ya ce bismillah. Ya ce suka shiga gidansa, ya gan shi cikin talauci, suka kwanta bacci. Ya ce yana ta lura da shi, ya ce tun da suka kwanta mutumin nan bai farka ba sai lokacin za a tafi sallah asubahi. Ya ga yayi, ya ga sun ci abinci bai ɗauki azumin nafila ba. Kwana biyu bai ga ya tashi yana sallah da daddare ba. Kwana uku ya ce to wannan mutumin to wai shi me yake yi ne? Annabi ya ce da aljanna ne shi, amma dai in lokacin sallah zai fita su je masallaci da wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwana uku ta yi, ce to zan tafi. To na gode, na gode. Ce bayan Allah ka san me ya kawo ni gidanka? Ya ce a'a. Ya ce don Allah ina so in tambaye ka, akwai wata ibada da kake yi mai muhimmanci sananniya da kake ganin ta kai Allah baka aljanna? Ya ce to wannan tambaya ya shiru. Ya ce to ni dai ni ba abin da nake yi, ni dai na san kawai in garin Allah ya waye ina tafiya cikin dabbobi na, in je in ba su abinci da harawa, in ba su ruwa, lokacin sallah ya dawo in sallah da Annabi. In na buƙaci kuɗi sai in kama dabba in je in sayar, in sun hayayyafa in ɗauka sai da su nake rayuwa. Kaga ashe ɗan adam zai iya rayuwa da dabba da kiwo, in sun ƙaru ka sayar ka biya buƙata, kana kiwata suna hayayyafa na biyan buƙata. Yace ni dai wallahi ban da nan masa wani abu. Yace ka dai tuna. Yace to amma ya ce ni ina da wata ɗabi'a ɗaya. Me ɗabi'ar? Yace kullum idan na kwanta a shimfiɗa ta ina ɗaga kaina sama, ya ce ya Ubangiji, duk da ya ɓata mini rai ko wani abu, Allah na yafe masa, ni ma ina so ka yafe ni. Duk wanda ya mun ba daidai ba, Allah kar ka bari na kwana da wani a zuciyata a yau a gidan nan. Yace babu wata rana ta banza face sai ya yi wannan. Yace to ni dai na san ina wannan. Sai sahabin ne ya ce to wannan halin naka shine ka shigo masallaci cewa ɗan aljanna zai shigo, ka kula da wannan ɗabi'ar. Hadisi yana da daɗin ji amma yana da wahala. Wani ya tuno ce kai wallahi ba zan wa yafe wani ba, duk yadda ai sai wani shari'a da wani gaban Allah. Gaskiya akwai wanda fa wato zaka ji ba zai ka yafe masa ba ne kawai. Wani na karanta hadisi ya ce malam wannan bayanin dole ne? Aka ce a sharhi kawai. Ya ce a tunda ba dole ba ne wani dai sai mun buga shari'ar shi. Wani ya yanka masa rashin kirki, zai masa ba daidai ba. Aka ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ya kumbura ransa ya ɓaci lokaci mai tsawo. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, kakka damu, kakka damu. Ce kaga maganar na yi haƙuri na yadda Allah ya ce na yi haƙuri, amma maganar ka ce kan na damu ai bata mata so ba.
Yaya za a yi ina ɗan adam ba Allah ba domin kaza ne ba zan damu ba, ba zai yiwu ba. Yace damuwa dole in damu, amma me ya laifin damuwan in ɗau mataki? Amma maganar ka cire min damuwa da baƙin cikin abin da wani ya yi mini, wai in manta, wai ka manta su zama duk ɗaya. Yace wallahi har kiyama ta tashi wani dai ba zai zama shi ɗaya da sauran mutane ba. To kaga wannan ai ɗabi'a ce, Allah bai zai kama shi da wannan ba, tunda ai bai yi hukunci da damuwa ba, ya dai riƙe kayansa ne kuma yana ganin shi bai zai iya haƙura ba. Amma wa in ta'fu wa tasfahu, Allah ce da za ku yi afuwa ku kau da kai, to wa taghfiru ku yafi, to da wannan da yafi. Allah ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Waɗanda suka zo bayan su yabo ne ga waɗanda suka biyo bayan sahabbai, cewa addu'a suke musu, cewa waɗanda suka gabace mu, ya Allah ka yafe musu, wanda suka gabace mu da imani, kar ka sanya mana fushi, shi ne ghillu, ƙiyayya, gaba da ƴan uwanmu masu imani. Wannan ayar ita ke nuna akwai buƙatar dole sai mun zama masu haƙuri, mu zama masu alhilmu was safa, haƙuri da kai da kai. Allah tabaraka ta'ala ce wa in ta'fu wa tasfahu, inda za ku yi afwa min safa, tasfahi safhal jamil, ka kai da kai, ma'ana a yi abu kamar ba a yi ba, kai haƙuri. Jama'a, ina son gaya muku wani abu guda, ku yarda da wannan magana da zan gaya muku. Ba a taɓa yin rayuwa ba a ɓata mutum ba. Duk wanda yake jin cewa zai rayu a nan wai kar a ɓata masa, to ya yaudari kansa. Ja'a bil mustahil, ya zo da abin da yake mustahili, ba zai taɓa yiwa ba. Kar ka taɓa jin wai za ka rayu a duniya, tun da dai ba da sahabbai kake rayuwa ba, ba da tabi'ai kake rayuwa, kai sahabbai da sahabbai ma a junansu sun ɓata junansu. Kenan ka yadda matarka za ta iya ɓata maka, babanka zai iya ɓata maka, abokinka zai iya ɓata maka, amininka zai iya ɓata maka. Dole ne wata rana sai an samu saɓani. Amma me maganin saɓanin? Shine safa, kai da kai. Wato yana cikin kamala ɗan adam, wani lokacin wani ya maka wani abu sai ka nuna baka ma san yayi ba, amma kana fasa ne, kana auna shi ne kawai. Yayi abin kawai ka kau da kai, yayi ta tunanin zai karya ka ne, amma kai ka san yana yi, ka zai zuba masa ido, akwai ranar da dubinsa za ta cika. To mu riƙe wannan, yana taimakawa, sinadari ne wajen ingantar rayuwa. Aljudu wal karam. Abu na bakwai, kyauta da karamci. Ba yadda za a yi ɗan adam ya samu karɓuwa wajen Allah, sannan kuma ya samu karɓuwa wajen mutane face yana da wannan sifa. Addinin Musulunci ya ginu ne akan al-infaqu. Allah ya yi magana akan ciyarwa, taimakawa, taimaka a cikin Alƙur'ani ya fi wuri 80 a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya kori wato riko da rowa da ƙin taimakon wani, ya yi fada baya so a yi. To ɗan adam kuma yana samun tamakkuni ne, ya samu kafuwa a cikin mutanensa idan yana bayarwa. Manzo Allah ce tahadu tahadu, ku rinka ba da kyauta sai a so ku. Kyauta da bayarwa yakan baka ƙauna a cikin mutane wallahi sama da yadda kake tsammani. Da uban da yake taimakon yayansa da uban da baya taimakon yayansa, duka sunan su uba, amma wallahi an fi son wancan uba. Yanzu kai daidai ne Allah ya baka, kai ba za ka ba wani ba? Daidai ne? Ka fita yau ka samu, ka ne ka yi wannan harka ka samu, ka yi wacce ka samu. To tunda kana samu, ba za ka taimaki wani ba? Kawai iyakan ka sani. Mota da Allah ya yi ta, in ta sha mai ta sha mai, ai sai aka yi mata salansa ko? In ta sha ta ƙoshi, ba fitarwa take ba? Dabba in ta ci ta ƙoshi, ba tana duwa tana fitarwa ba? To ya kai za ka rinka shigarwa ba ka fitarwa? Duk abin da yake shiga baya fita, Akwai damuwa. Da haka mu gina kanmu da kyauta da taimako, mu koyi da manzon tsira sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah yana cewa, sahabbai suna cewa shi annabi sifarsa yu'ti ata man la yana ba da kyautar irin wanda baya jin tsoron talauci. Malam, wata rana wani mutumin ƙauye ya zo, mutumin ƙauye ba, yana neman taimako. Annabi ya ce ga raƙuma nan daga nan iya ganin kai garke kaza, kora suka tafi da shi. Ya yi shiru, ya san dai annabi ba mai wasa ba ne. Ya ce ka tafi da su. Mutumin nan ya kasa haƙura, ya ce wa manzon Allah, ya ce da Allah ya Rasulullah, kar a mai izgilanci fa. Annabi ya ce izgilanci kuma? Ba su. Ya daga sanda ya kora dabbobin nan, yana ta waiwai, yana ga ko za a biyo shi a ce dawo da su. Haka ya dirar da su har ƙauyensu. Yana zuwa bakin gari ya ɗaga hannu ya ce ya jama'a, kowa ya je musulunta. Ya ce na taho daga wajen mutumin da yana ba da kyauta ba jin tsoron talauci. Ka yi wa mutum kyautar da hankalinsa ba zai ɗauka ba za ka yi mai ba kawai. Ka buga tunanin shi. Wani ya gaya wani abu guda, ya ce malam, duk da na ɗauki 20,000 ko 30 ko 50 na bayar, ina nan ina lura da Ubangiji na, wallahi ba na yin wata guda sai ya ninka ba abin da na bayar. Ya ce anya malam, wannan ba matsala ba ne? Na ce ba wata matsala, Allah yana tabbatar maka cewa zai maka biya biyu ne, ya biya ka a nan duniya kuma ya biya ka a lahira. Wani ya ce malam, duk lokacin da na yi wa wasu hidima da wani abu, ko da azumi ko da harka ko sutura ko kuɗin kashe ko wani abu, to ni dai fa ina lura fa, ni fa sai nake ga Allah fa yana ta dawo min da wannan abu. Yace ban taɓa bayarwa na jira wani lokaci Allah bai dawo min da shi. To wallahi malam, alƙawari ne Allah ya ce in kun bayar to zai ba. Ya ibn Adam, a hadisul qudsi, anfiq, ka ciyar, unfiq alaik, zan ciyar da kai. Kai yanzu Allah da kansa ya ce zai ciyar da kai, kana da wata riba da ta wuce wannan? To ya mutum zai zama bakhil? Ya zai zama mai riƙewa? Ya zai zama? Manzon Allah cikin dalilin da yasa ya samu nasara a da'awarsa ba iya jan aya da hadisi ba kaɗai, mu'amala. Mu'amala na ki yake kira ga masu da'awa da masu karantarwa. Na rantse muku da Allah, musamman irin wannan lokacin, a irin wannan lokacin da'awa fa ba za ta yi ba muna barin mutanenmu suna mutuwa da yunwa. Gaskiya ba yanda za a zo a ta jan ayoyi da hadisai a ta kai mutane lahira, amma babin taimako kuma ba a tuna da su. Gaskiya ne, a gaya masu su taimaka musu. Mutane suna cikin matsi, suna cikin bala'i, suna cikin talauci. Haka cikin hanyoyin da'awa akwai bayarwa. Akwai wanda ko aya ko hadisi shi bai buƙata, kar ka bashi aya, kar ka bashi hadisi, taimaka masa. Billahi azimu da kansa zai zo ce ba ni kalma kawai. Abin da ya musulmi suka haɗu da shi da ƙungiyoyin addini da centers na musulunci kenan. Karatu, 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 ta karatu, an sa albarka, amma ina babin taimako? Ina marayun da suke cikin ku? Ba za mu taimaka wa junanmu ba. Malam, yau maƙoci in ya faɗi ya mutu, da shi kuke sallah, da shi kuke mu'amala, da shi kuke kaza. Wai yau kai mutum ne a cikin yan uwanka kana raye? Malam, yan uwanka su zo su tozarta su wulaƙanta, ko ‘ya'yanka su tozarta su wulaƙanta, laifin su ubansu ya mutu. Abin da yake faruwa barkace kenan da yawa a cikin masallatai, ba su da sijilli, ba su da wani ofis, ba su da wani littafi. Allah ya ku ce bari mu buɗe ofishin taimakon marayun 'ya'yan masallatanmu. Ba mu da wannan tsarin. A ina ake samu? A coci. Sai coci. Shame on us, wallahi.
Yanzu kwanan nan wani jami'in tsaro ya kira ni, bai haƙuri da wannan kalmar ta. Ya kira ni Abuja, ya ce, "Malam, ka faɗa." Ya ce, "Wallahi tallahi malam, talaucin da mutanen mu suke fama da shi a ƙasar nan ya isa." Ya ce, "Ka san yanzu mutanen mu ne suke hijira daga arewa su tafi Abuja nan, su ce suna shimfiɗa bakin titi suna karɓan bara. A coci an je ana ba da taimako." Ce galibin wanda suka mutu musulmi ne wallahi. Ya ce wallahi ba kiristoci ba ne wai suka je cocin nan suna karɓan taimako nan, wallahi kawai faɗa suke suna cewa yan uwansu, yan uwansu, amma wallahi galiban mutanen mu ne. Ya ce ni jami'in tsaro ne, a gabana da gawawakin duk muna ganin duk masu sallah ne yawancin su. Abin taimako, ina yan uwansu, ina gidajensu, ina garurukansu? Na yadda mutanenmu suna ɗabi'ar roƙo, suna ɗabi'ar bara, suna ɗabi'ar kaza. Malam, ka san yanzu me yake faruwa? Bincike ya tabbatar, analysis ya tabbatar yanzu an samu high rate na ridda na musulmi, high rate of ridda. Me nake nufi? Bincike ya sa yanzu ana yawan barin musulunci. Lambobin da ake barin musulunci na shekarun baya, na yanzu sun fi su, sun ninka su. Ka san me yake faruwa? Sakacinmu da rashin jan yan uwanmu da taimako. Yanzu yanzu mutum za a iya tallata masa kafirci sai ya karɓa. Ni shaida ne, kwanan nan, kwanan nan ba daɗe ba, wani yaro ya kira ni ya ce, "Malam, abun mamaki, a gari kaza muna zaune," yake shaida takardu da lambobin waya. An ce ka sa lamba ka ta OPay ko lamba ka ta Moniepoint ko lamba ka ta kaza daga coci kaza. Ana gayyatar mu taro ranar Lahadi ƙarfe 11, wasu kuma ranar Lahadi ƙarfe 2, wasu kuma ranar Lahadi ƙarfe 4. Ku je coci kaza, wuri kaza, akwai taro da za a yi, akwai gift da za a bayar. Ni na ga takardar kuma na san yaron da aka kawo musu gayyatar. Na ce, "Daga ina?" Ya ce, "Wallahi malam, ƙungiyoyi ne na masu taimako na kiristoci da coci-coci ke shiga cikin samarin musulmi." Ya ce, "Malam, a dandalinmu, a majalisarmu na matasa, galibinmu ba mu da aikin yi." Ya ce, "Kuma ina gaya maka malam, fiye da rabi sun rantse sun ce wallahi Allah ya kai su Lahadi, wallahi sai sun je." Wani ana mai magana ce, "Gaba ba da Allah taimako ba zan je karɓa ba, Allah ya hana in karɓi taimako ne." Wallahi wani ta nan zai tafi. Ya ce, "Malam, ba nasihan da ban, duk ayar da zan iya tunowa kuna gaya mana akan riko da musulunci na faɗa." Ya ce wallahi Allah ya kai su Lahadi, wallahi sai sun je. To bari in gaya maka, wasu tarurrukan da suke gayyata suke ba wai su kaɗai ba ne, da ƴan uwanka musulmi masu sallah a sahu, kuna gamawa zai tsallaka ya tafi. Ina so in maimaita muku, riddan da musulmi suke yanzu ya yawaita. Haka za mu zuba ido? An je asibiti, wannan shekarar ta 3 tana kwance, iyayenta sun gudu, yan uwanta talakawa ne, ba sa iya ɗaukan maganinta, ta ƙi ta warke, ciwo ya mata illa, gadon asibiti ba ta iya biya, magani ba ta iya. To ga wasu yan coci sun zo wa'azi ranar Lahadi, me damuwarki? Kaza ne. Sun take responsibility kuɗin gadonta da kuɗin maganinta. Yara nawa aka kawo mana case ridda? Nawa? Akwai yaron da ya zo zuwa ya ma ritsa ne ya zo ya musulmi ɗan musulmi, ya je hutu ya dawo, ya ce bari ya zo ya same ni. Na ce, "Kai yanzu ka kimtsa za mu yi magana da kai?" Ya ce ƙwarai. Na yi mamakin yaron nan wallahi, ya rinka jawo min Bible kuma da Hausa. Allah madaukakin sarki ya faɗa. Na ce, "Eh, ka je ka karɓo taimako, ai yanzu zaka ja mu Allah madaukakin sarki ya ce." In ya ce Allah madaukakin sarki, sai ce littafi mai tsarki. Allah madaukakin sarki, littafi mai tsarki, a Luka, a kaza, a kaza. Wannan ni da shi muka yi. Ɗan cikin gari musulmi, ɗan cikin Kano, ya ridda ya zama fasto. Ni ma an kawo mun talla. Na buga, na buga, na buga. Yaron nan yana tsaye, ni ce, "Kai, Me ya baka sha'awa ka shiga wannan addini? Ya ce, malam, taimako shine kawai karatun. Ya ce nan nake zaune, ina cikin matsi, ina cikin buƙata, kudu na je, ina zuwa ko shekara ban yi ba na zama fasto. Na ce wannan addini ba kai shekara ba ka zama fasto, shi ne zama addini ƙwarai. Ya ce malam, sun gina min gida, sun buɗe min shago, sun bani gona ta noma. Kun ji wani incident ɗin ko? Ku rubuta ku ajiye. Ana cin mu da yaƙi ta hanyar ɗiban 'ya'yanmu ana ba su taimako. Ina gwamnatinmu, ina attajiranmu, ina 'yan siyasar mu? Me za ku ce wa Allah? An ɗauki al'umma annabi an rigantar da su. Akwai mamaki dan an zo ana ba da taimako a coci, mutane sun bi layi. Malam, gidan giya ba za ka je ka tarar da yaran mu almajirai. Ka ji almajirai sun tashi lafiya. Wallahi tallahi malam. In kana so wata rana dan gaskata motar ka je can unguwar da ake shan giya, ba za ka taɓa ganin ɗan wani kafiri ko wani kirista yana bara ba, ba za ka taɓa gani ba. Duk inda ka ga mabaraci mu ne. In Allah ya sa da ban ce ba sa bara ba gaba ɗaya, amma duk wanda za ka shi da kwano ko a danja ko a titi ko a kaza, masu barin mu kala kala muke da su. Na yadda akwai mutuwar zuciyarmu, akwai rashin hali mai kyau, amma kuma akwai rashin tsari, saboda ba mu da tsarin taimako. Mace ce mijinta ya mutu, ya bar mata 'ya'ya biyar, 'ya'ya shida, 'ya'ya bakwai. Masallacin unguwarsu ko kwamitin unguwarsu ba wanda ya isa ya turo mata kwanan shinkafa ɗaya. Ku yi haƙuri da waɗannan bayanai, ina magana ne akan taimakon junanmu, kuma sinadari ne na inganta rayuwa. Mace ce mijinta ya mutu ya bar mata yara 'yan mata, duk sun zama budare, duk kowa ƙirjinta ya cika, aure take buƙata. Ina ubanku? Yana kabari. Ga lokacin aure yayi, ana neman abin da ma za a ci tukunna. Ka san me take wa yaran nan? In garin Allah ya sai ta tura su, ke tafi wankin kuɗi, ke tafi shara, ke tafi gidan wani. Haka ta raba su a unguwan nan suna bi. Yarinya ta je gidan wani ana tara mata wandunan samari matasa, ita take musu wanki da guga. Yarinya budurwa ne, bai zai faru ba. Da 'yan aiki a ƙauye ake ɗaukowa, yanzu a cikin birnin ake samun 'yan aiki. Lafiyayyar budurwa gangariya za ka samu a cikin unguwarku ɗan aiki. Me laifinta? Ubanta ya mutu. Wallahi duk yarinyar da ubanta ya mutu to ta shiga maraici. Halin da muke ciki kenan. In an zo maganar sata, duk yaranmu ne. Duk in ka je gidajen kurkuku, yawanci yaran musulmi ne za su ko dai ba ka je. Wani ya balle gida, wani ya yi sane, wani ya saci babur, wani ya saci agwagwa, wani ya tone kaza, wani ya kaza. Aikin kenan. Na ba ku assignment, gidajen kurkukunmu na nan na arewa, ke ku gani. Da inda aka zo ana balle shaguna ko ana ɗaukan wuka ana kwatan waya, duk inda ka ga ana ƙwace babur, majority a nan ne arewa. Billahi azim yaran mu ne samari matasa. Ina so fa ku gane cewa shi yasa a farkon lacca ta nace muku damuwar ta yi yawa, kuma ni ina ganin ba daidai ba ne mu ta muku wa'azi ba ma gaya muku hakikanin situation da yawan mu suke ciki da mu muke ciki, saboda ba mu da tsari. Idan ƙungiyoyin addinin ne, ba kowanne ne suke da tsarin ya za su ba. Wallahi akwai wanda ya ce min yana da halin da zai taimaka, amma shi tsarin da ake gudanar da abun ne bai burge shi ba, da haka kuɗinsa suna banki. Zai zo ya ce ɗebi kuɗinsa ne je ba wasu kawai a banza, su je su zubar da su a banza, ba su da tsari. To tsarin ma da za mu ba mutane taimakon babu. Yanzu akwai laifi masallaci a unguwa ko wata santa A ce an yi list ɗin duk wanda ya mutu daga nan zuwa shekara 30 da masallacin ne kenan, akwai sunansa da list ɗinsa, mata nawa ya bari, ya za mu iya aurar da su, ‘ya'ya nawa ya bari, nawa za mu iya kaiwa university, ‘ya'ya nawa ya bari, nawa za mu iya aurarwa. Dan Allah idan muka ba za mu yi poverty alleviation da ake faɗa ba. Kuma yanzu dan Allah a masallaci dai an samu mutum 100 ne sun mutu, ba za a samu mutum 100 ba, mutum 20, mutum 30. Yanzu masallacin da a sallar Juma'a kadai ba za mu iya tara musu kuɗin abincin da za mu ciyar da su ba kafin su kai. To ba ma mu ciyar da su ba, mu taimake ta ma ta yi aure. To ba ma wannan ba, wani ma a cikin mu ma ya aure ta. Abokin ka yana da matarsa tana da yaya uku, huɗu, biyar, idan ya mutu ba mu da ɗabi'a da tausayi da jin ƙayin da wai yau idan an yi mata mutuwa bari in je in auri mata wani rufa mai asirin kai yayansa makaranta. Wata mata ta kawo min kes tana kuka, ta ce zan kashe auren. Na ce yi haƙuri, kashe kashe. Na ce me ya faru? Ta ce malam, ni mijina yana so na, Allah ya ɗauki ransa ya mutu, yanzu mijina ya zo ya aure ni, wai kurin yara na 'ya'yan marayun nan da ubansu ya mutu kafin ya aure ni, to wallahi tallahi ba wanda zai zo mun da wani ɗa, ni wallahi ba za a zo mun da ɗan wani gidana ba. Malam, abin da ba muke yi kenan. Ku yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya. Duk wanda ya zo zai auri mace bazawara, idan mijinta ya da ni da mai ɗaukar maraya, nauyin maraya kamar aka mishi a gidan aljanna. To yanzu ka ce ba za ka ɗauki nauyin 'ya'yanta ba, to wa zai ɗauka? To yayi, ai ya shafe su, suma matan an musu gata. Wai ana cewa akwai mata ne, nace ai karatun su ne wannan. Ina hadisin da annabi ya ce da ni da mai ɗaukar nauyin maraya? Ko kana so a rufe asiri ya ka faɗa? In kar mu faɗa mu yi shiru. A buɗe ku da Allah ba yi. Idan mutum ya zo zai auri mata, mijinta ya mutu, kyanta yake lubawa dan abin da ta bari. In ka ga ana rububin mace mijinta ya mutu, to ta bar wani abu ko ya bar wani abu. Amma duk mijin da ya kuskura ya mutu, ko da ki baran ce ya kuskura ba, tsautsayi ya je masa ya mutu ya bar 'ya'ya, na rantse muku da Allah, in dai ba wani taimako magana yanzu auren taimako kaɗan ne suke. To mutumin da bai iya ɗaukan nauyin marayu ‘ya'yan matarsa ba, wannan shine zai zo masallacin Juma'a a yi huɗu ba a ce ɗauki nauyin marayu? Ba ma yi. Ƙannenka fa za su mutu, ƙaninka zai mutu, ba za ka iya ɗebo ‘ya'yansa ka ce a haɗa su da ‘ya'yanka ba, ba za ka iya ba. Matarka ta hana ka. Ni wallahi Alhaji, tsakani da Allah ba za a ga komai a yawan ba. Matan nan ta ce malam zan kashe auren, me yasa zan kashe? Ta ce yara na suna zuwa weekend, ina musu wanka, in gyara musu jikinsu, dan dafa musu abinci. Mai gida na zo aka sharadi, wallahi tallahi kar a sake zuwa ana ƙara mun da shinkafa ana dafa ƴaƴan wani ƙato. Wallahi tallahi kar a zo a ƙara mun da shinkafa ana dafa ƴaƴan wani ƙato. Malam kaga kai ne ƙaton. In ka mutu ka bar ƴaƴa, matarka ta yi aure, in ƴaƴanka suka je gidan mijin da ta aura na biyu, abincin da za a ba su su ci sun je gaida uwarsu, sai a ce ƴaƴan wani ƙato. Me ka shirya na ƴaƴanka? Me ka shirya? Abu na ƙarshe da zan tsaya a kai saboda ƙurewar lokaci, ina da damuwa ne akan wannan kes ɗin, amma ina ga lacca ya kamata mu yi mai zaman kansa akan wannan larura, shine amana. Jama'a, amana ta tafi sai abin da Allah ya bari. Dama annabi ya faɗa ya ce a ƙarshen zamani za a zo gari guda ana neman waye mai amana, ce duk ba mai amana sai wani mutum ɗaya a ƙarshen gari, ga can malam wani ne, shi kadai ake tsammani yana da amana. Annabi ya ce a cikin zuciyar mutum yana bacci za a cire mai amana. Yau an kai da za ka wayi gari da wa za ka yi mu'amala ta arziki ya gagara. Ina faɗa fa, ina daɗa maimaita muku, ana yi wa mutane wa'azi a taimaka, a taimaka, a buɗe kasuwanci, a buɗe sana'a, a taimaki yara matasa, a taimaki kaza. Amma yau Allah ya kawo mu lokacin da duk wanda ka ɗauko shi yana rana ka kawo shi inuwa, to yanzu ƙoƙari zai yi Kai ɗin ya mai da kai rana, shi ya shigo inuwa. Ɗan ƙaninka ne, ɗan abokinka ne, wataƙila ƙaninka ne, wataƙila maƙocinka ne. Wani ya ce, "Malam, ina da kuɗi miliyan 100 kaza, amma abin da ya dame ni, waye ne yake da amana da zan buɗe masa kaza, an buɗe masa kaza, an buɗe masa kaza?" Na yi wani hanya, an sai masa motar haya, yana cikin talauci da buƙata. Ina annabi na yi wani attajiri wa'azi, in jijja masa ayoyi, ya ce an gama wala. Ya sai takardun, ya ce gashi ma a riƙe. Na ce a ba sai na riƙe ba. Tunda ba ni zan karɓi balance ba, na zo na riƙe takardun mota. Ya riƙe kayansa. In taƙaice maka zance malam, wannan ɗan uwan daga ƙarshe sai da wannan alhajin ya zo ya ce, "To malam, a ɗan garin nan kuka yi wa'azi, a taimaka, a yi kaza, a yi kaza. Kaga motar da na sayarwa ne, ya sai da ita." Me ya faru? Zuwa ya ce Road safety sun kama mota, an kai ta wurin 'yan sanda, an ce sai an kawo original takardu. Kaga wannan ai uzuri ne na hankali. A ina ne? Enugu, a wurin kaza, ya yi dogon lodi. Sai ya kasa ta a kasuwa ne, ya gama ciniki kawai. Ina original takardu? Da kansa ya ɗauka ya bani original takardu. Ya sayar. Cin amana. Da haka za ku yi arziki, yi arziki da jinin wani. Shi yasa wani in yana cikin talauci, ka bar shi a cikin talaucin kurum, Allah ne ya san halinsa. Shi yasa a ƙyale shi a cikin wannan mummunan halin, saboda halinsa bai da kyau. Maci amana ne, mai gari. Duk wanda ka taɓa, rashin gaskiya, cin amana. Ka yadda da mutum ya ha'ince ka. Amini fa amini ne, in ka je ya maka wani abu, wallahi ba za ka iya bacci ba. Aure ba amana tsakaninmu, ka ɗauki ya ka ba wa mutum, ba dangin iya ba na baba, kurin yarka ta gan ta bashi ta makale, ka ɗauka ka bashi, ya riƙa zagin ta, ya zagi ubanta, ya zagi uwarta, tana raye. Cin amana, ya tozartar da ita, ya kore ta, tafi gidan ubanki, kwashi kayanki. Yau fa abin da musulmi suke gaya wa 'ya'yansu kenan, waɗanda suka aura, 'ya'yan wasu da suka aura. Tafi gidan ubanki, na kore ki, na sake ki. Kai kuma ina taka 'yar da za a je a yi aurenta a ce ta tafi gidan nata uban? In ka zo babin kasuwanci ba daɗi, in ka zo babin mu'amala, kuɗi ne aka tara an ba wa ne ya cinye, ana kasuwanci ya cinye, ana kaza, babu wurin addini, babu inda ba. Duk yawanci amana ta yi wahala. Allah ce, "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula." Mun bijiro da amana sammai da ƙasai, Allah ce sun gagara, sun kasa ɗauka, amma ɗan adam ya ɗauka saboda zalum ne, mai zalunci, jahulan, mai jahilci. Wallahi tallahi yan uwana, wasu larurorin da muke ciki, ina shaida muku, halinmu da cin amanarmu ya zama Allah ya jarrabe mu da shugabanni azzalumai. Kuma wani lokacin rashin gaskiyarka takan sa ka ta addu'a. Manzo Allah ya ce kuna ta addu'a, Allah bai zai karɓa ba. So mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'unmu, mu kyautata mu'amalanmu. Idan mun yi wannan, za mu samu karɓuwa. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, ya gyara mana halayen mu, ya gyara mana ɗabi'unmu. Abubuwa ne guda 15, kan guda takwas na tsaya, sai wata haɗuwar insha Allah ta'ala in mun samu dama sai mu kammala su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.